Ai wato ko idan kana neman wani abu da bana iya skipping ɗin comment ɗinsa, so kada text ne na Facebook kawai, bana iya barin text na Facebook ba tare da na duba comment ɗinsa ba. Shi yasa nake yawan yin sa. Na sa Mendy ya dawo, 'yan Madrid kuna cikin alkhairi dumu dumu. Wani abu da ya bani dariya shine irin comment ɗin da ake yi. Wai akwai wanda ya ce ma wai daga ina ya dawo, irin bai ma san wai Mendy dama yana nan ko baya nan ba. Wasu 'yan Madrid ɗin suna murna, wasu suna baƙin ciki, wasu kuma suna dariya. Wato ko Mendy yana ɗaya daga cikin superstar a Real Madrid saboda yana da masoya wanda suke samun nishaɗi daga gare sa, kuma yana da waɗanda suke jin haushinsa. Especially a wannan season ɗin da fans ɗin Madrid suke gani irin kamar sun kawo sabbin 'yan wasa, so Mendy bai da amfani, kawai ya riga ya tafi wai wai. So dawowarsa daga ciwon nan, ko kuma in ce tafiya ciwon da ya yi farkon season, ba sa ganin sa ba, ma su damu ba, ba ruwansu ma yana nan ko baya nan. So yanzu da ake maganar ya dawo kuma suna alakanta abin da kamar Mendy ya dawo zai lalata musu shiri ne ko zai bata musu wasa. Babu wani dan wasa da bai da amfani. Kuma kuna mantawa cewa Mendy nan kun je kun ci Champions League da shi, kun ci La Liga, kun ci Super Cup, kun ci Intercontinental Cup, kun ci FIFA Club World Cup, duk da Mendy nan. Mendy nan lokacin da aka kawo sa legend ne Marcelo yake dokawa wajen, aka zo ake ajiye Marcelo a benci ake sa Mendy. Mendy nan ya sadaukar da lafiyarsa da abubuwa da yawa. Hasali ma wannan ciwon da ya tafi gajiya ce ta maiwa. Irin su Mendy wanda ba sa zuwa ciwo kaga sun tafi injury kamar wannan mai tsayi, ka san ai sun daɗe suna yin bauta a Real Madrid. Kuma ku Madrid idan kun samu dan wasa mai bauta sai kun karar da shi gaba ki ɗaya sannan kuke sallamarsa. Oh, yanzu an su Carreras, waye wannan yaron Fran Garcia sun dan zazzo, ga alternative da kuke da su, shikenan Mendy yanzu bai da amfani. Mendy ya dawo daga ciwo amma ba ma murna kuke ba. So wannan shi ake kira da media survey. Ka yi text ka ga wani irin response za ka samu daga wajen followers ɗinka. So honestly speaking, according to wannan post ɗin da nai, na fuskanci 'yan Madrid more than 70% ba ku murna da dawowar Mendy ba. Wasu ma daga cikin ku haushi ma suke ji Mendy ya dawo, ba ma sa so a ce wai Mendy ya dawo. So da ƙarshe dai muna taya ku murna saboda ɗan wasan ka ya tafi ciwo ya dawo abin a taya ka murna ne, saboda mai lafiya ce ya samu instead of a ce kuma yana ta fama da lafiya. So muna taya ku murna da dawowar Mendy da yayi. Idan kuma za mu jira mu gani ko yau za a fara da Mendy ko zai fito a benci, ko next wasan El Clasico da Mendy za a fara ko kuma sai yaushe. Idan kuma Mendy ya hau son su Endrick, sai mu ce masa ya tafi loan kamar yadda Bobby Charlton, wato ko Endrick, yana shirin tafiya loan wata ƙungiyar a January, kuma Real Madrid sun ba su dama. Amma kuma shi Endrick ya ce loan kawai yake so ya je, babu lissafin a sai da shi. Kuma Real Madrid su ma sun ce sun amince da hakan, za su ba dan wasa Endrick loan ya tafi. Shi kuma Endrick plan ɗinsa dama shine idan ya tafi loan ya samu regular time da zai na doka wasa, wanda hakan zai ba shi damar da babansa Carlos Ancelotti da ke Brazil zai kira sa cikin rukunin tawagar ƙasar Brazil da a tafi gasar cin kofin duniya ita. Idan kuma ba ma Endrick ba, duk wani player yanzu burinsa shine ya samu regular time a kungiyarsa, saboda idan ya samu regular time a kungiyarsa, wannan shine zai ba shi damar da za a kira shi World Cup a ƙasarsa. World Cup kuma akwai 'yan wasan da har su gama ƙwallo ba sa zuwa World Cup, akwai wanda idan suka je ba sa koma. So it's a pleasure, wani matakin nasara ne a career a wajen matashin yaro ya tafi World Cup ya wakilci ƙasarsa. Irin su Arda Güler, Lamine Yamal, Endrick, Estevao, duk waɗannan matasan 'yan wasan za su yi murna sosai idan suka wakilci ƙasashen su a gasar World Cup. So da dai mu jira mu gani yadda za ta kaya. 'Yan Madrid, zuwa anjima za mu ga yadda wasan ku zai kaya da ku da Juventus, ko ku ci su ko su ci ku, ku samu nasara da maki 3 ko su samu nasara da maki 3.